Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin Afirka Gari Ya Waye, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Muna fatan dai kuna biye da mu a yau safiyar Laraba, kuna ganin inda shirye-shiryen namu suke zuwa, kuma muna fatan dai ana ƙayatuwa da yadda shirin yake tafiya. To, barkanmu da dawowa, Umar.
Barka dai, Fatima.
To, kamar yadda masu kallo dai suke gani, babban bakonmu ya riga da ya iso. Wanda kuma yanzu za mu shiga ɗaya daga cikin ɓangaren na shirye-shiryen namu.
To, masu kallon mu a daidai wannan lokaci, bakonmu na yau wato Honorable Mansur Waziri Kwantagora, wanda shine bakonmu na wannan safiya, inda za mu tattauna da shi akan maudu'in da ya shafi wato rigingimun cikin jam'iyyar APC da kuma wato zaɓen hasashen zaɓen 2023 da ke tafe. A Honorable, barka da shigowa.
Barkanmu da Malam Umar da Fatima.
Barka da zuwa.
Barkanmu da safiya.
To, kai ba bako ba ne ba a shirye-shiryenmu na wannan gida na Kaftan ne, amma za mu iya cewa wannan shine shirin farko da ka shigo a cikin wannan Afirka Gari Ya Waye. To, a kai dan jam'iyyar APC ne, Honorable Kwantagora. Yawa. To, gashi dai yanzu bari mu fara ma jin cewa kama da ka yadda ko kana da yaƙinin cewa wannan taro da a turanci ake cewa convention zai iya yiwuwa a yi shi a ranar 26 ga wata, kamar yadda muka ji korafe-korafe da yawa da hasashen 'yan siyasa cewa duka wannan barazana ce, ba lallai a yi taron ba, akwai wani uzuri da za a iya kawo a ɗage shi? Kana da wannan yaƙini a ranka ko dai kana jin dai cewa za a iya yin taron?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu kallo da sauraron mu, barkanmu da safiya. Alal hakikanin gaskiya, duba da irin abubuwan da ya kamata a ce an yi, shirye-shirye da tsare-tsare, raba mukamai da kwamiti-kwamiti wayanda za su tabbatar da wannan taro din an yi shi a bisa yanda dokan ƙasa da kuma dokan jam'iyya ya tanada. To, mutum zai iya duba da cewa rigingimun da ke cikin jam'iyyar APC wanda ke matakin jihohi da ƙananan hukumomi, to zai iya yiwuwa a ce taron nan ba zai yiwu a ranar da ita wa jam'iyya ta sa za a yi taro ba, domin kowane abubuwa da matakansa da kuma tsare-tsarensa. To, idan akwai rigingimu, za ka iya ka dubi cewa taro zai yiwu ko ba zai yiwu ba. To, duba da irin rigingimun da ke cikin jam'iyyar APC, Malama Fatima, kowa zai iya ittifaki ya kuma yanke yakinin cewa taron nan ba zai yiwu a daidai wannan rana da ita uwar jam'iyya ta saba. Amma muna fatan ya yiwu din idan an yi abubuwan da kuma ya kamata dan ya yiwu din.
To, ga mu shiga cikin rigingimun, tunda wato al'ada ce dai ta jam'iyya mai mulki a kullum da ba ta rasa irin wannan abin da Bahaushe ke cewa ba a rasa nono a riga.
Gaskiya ne.
Ta ina kake ganin cewa za a tunkari matsaloli na musamman jiha irin Kano, wacce tana da tasiri a siyasar Najeriya, ba ma arewa ba, inda ta zo an kasa samun tsaiko, an kasa samun daidaito, ga jihar Zamfara, ga kuma jihohin Kebbi, ga sunan dai duk inda ka taba za ka ji matsaloli ne. Ta ina kake jin cewa jam'iyyar nan za ta tunkari wannan rigingimu har ta magance su?
To, Malam Umar, rigingimun da ke cikin jam'iyyar APC, asali iska ce ta taso. Sai aka yi nuna halin ko in kula, sai ya zo ya zama guguwa. Da ta zama guguwa, sai ta yawo tana kada itace, tana kada gidaje, tana kada duk abubuwan da dai ba a so su faɗi. To, idan jam'iyyar APC ba ta yi hubbasa ta yi abubuwan da ya kamata ba, to wannan guguwa ɗin za ta iya zama gobara kuma daga kogi.
To fa.
Ita ko gobara daga kogi, kashe ta sai Allah. To, abin da muke ƙoƙari ita jam'iyya da kuma masu madafan iko da kuma shugabannin jam'iyya su gane, a kowane irin lokaci idan akwai rigingimu a cikin jam'iyya, musamman jam'iyya mai mulki, to akwai tsare-tsare da matakai da ya kamata a ɗauka. Waɗannan tsare-tsare da matakai da ya kamata a ɗauka, ni idan ka banda zan ce jam'iyyar APC ba ta ɗauke su ba. Domin jam'iyyar APC ita ce jam'iyya da ke mulki, ni a nawa wayau da sanin siyasa a Najeriya, wadda ke jifan abin da bata kama ba da abin da ke hannunta.
Shine jifan gafiyan baidu.
Haka.
Because idan kika duba da kyau, jam'iyyar APC ne take da jigajigai 'yan siyasa da in ka faɗe su ba sai ka ƙara faɗan su ba, an san su. To amma sai bata ɗauke su da muhimmancin da ya kamata ta ɗauke su da shi ba. Kan maganan da kai, in kai la'akari da rigingimun da ke faruwa a Northwest, shine Kebbi, Sokoto, Zamfara, Kano da sauran wurare. Shekaran jiya ranar Asabar 5 ga watan wannan wata da muke ciki, an yi zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Kebbi, wanda labarai ya zo a yanan gizo cewa ministan tsaro, ministan shari'a, ministan shari'a ya ma faɗi a mazaɓar ƙofar gidansa inda yake zaɓe.
Haka ne. Subhanallah.
Kuma idan ka duba da kyau, su ne jam'iyyar APC suke juya akalan abubuwan da ke faruwa a jam'iyyar APC a ƙasa, saboda wata kusanci ko kuma kwarewansa da za a ce ya san abubuwan dokoki, to za a iya cewa su ne ke waɗannan abubuwa ɗin. To idan ka duba, ai faɗan da ita jam'iyyar ke yi da wasu jigajigan jam'iyya ne a cikin wannan jiha ɗin ya kawo waɗannan matsaloli. Yaya za ka ce jiha irin Kebbi kana da irin su Sanata Adamu Aliyu, wanda ya shekara 8 yana gwamna a cikin wannan jiha, ya gina mutane, ya gina al'umma, ya gina abubuwan more rayuwa ga al'umma, ka ce yau kana rigima da shi a cikin wannan jam'iyya din, a kuma wannan jiha din? Now idan ka duba da kyau, waɗannan abubuwa ɗin duk shine matsalolin da ake samu a jihohin da ka ji na lissafa maka. To jam'iyya, abin da aka sani, ba za ka taɓa riƙe abin da kake da shi ba da muhimmanci ba ka kuma ce ya yi maka abubuwa masu muhimmanci. In ka je Zamfara, abin da ya faru kenan.
A kafin ka bar jihar Kebbi din, ba ka ganin kamar za a iya wato rasa kamar a ce haihuwar guzuma ɗa kwance Tunda a labaran da ake samu cewa kusan jam'iyyar adawa, wannan rigima tsakanin ɓangaren Adamu Aliero da shi Ta sa adawa, jam'iyyar adawa ta kutso ciki har ta samu nasarori.
Na'am. Ɗa kwance uwa kwance. gwamnan jiha, eh. Dole ne jam'iyyar adawa ta kutso ciki, domin idan ka duba da kyau, Adamu Aliero da shugaban masu rinjaye a zauren majalisar dattijai, Senate Majority Leader kenan.
Eh, haka.
Idan ka duba da kyau da su ne a Abdullahi Yahaya, Sanata Abdullahi Yahaya.
Bala na Allah ko? Oh, To, eh.
Idan ka duba da kyau, da su fa ne jam'iyya ko kuma gwamnati ke rigima da su a cikin jihar Kebbi.
Haka ne.
Dama kuma kullum shi cikan jam'iyya dama rigingimu, amma yanda za a magance rigingimun shine Shine abin da ake duba.
Shine matsala.
To idan ka duba da kyau a cikin jihar Kebbi, mutanen da ake faɗa da su a jam'iyyance bai kamata a faɗa da su ba, domin ni in ka bani, waɗanda ake faɗa da su ɗin ake nuna ba su ba kowa ba ne, to su ne ma suke da mutane a hannunsu. Domin ni a nawa hasashe da kuma sanin da nema siyasan jihar Kebbi, ba za ka taɓa cin zaɓe a kowace jam'iyya ba idan babu Sanata Adamu Aliero. Wannan shine gaskiyar magana. Wannan shine gaskiyar magana, abin da ke ƙasa kenan a siyasance a jihar Kebbi.
To shi gwamnan bai san da haka ba?
Ya sani. To ai son zuciya da kuma duba da ina riƙe da mulki. Na faɗa maka a wani shiri da muka yi a baya, a jihohin arewa da dama gwamnoni babu al'umma a hannunsu, babu al'umma a hannunsu. Saboda me? Duba da irin shugabanci da aka yi ma al'umma a wannan jiha din. Na gaya muku, demokaradiyya ba komi ba ne, shine kare rayukan al'umma da dukiyoyinsu da inganta rayuwarsu da nema masu hanyoyi da za su samu maslahan rayuwa.
Gaskiya ne.
To duk inda aka samu saɓanin haka, to mai mulki a wannan jiha ko a wannan ƙasa ko a wannan ƙaramar hukuma ya tabbatar da an samu saɓanin haka bai da al'umma a hannunsa. Wannan shine gaskiyar magana.
To mu je
To ire-iren waɗannan abubuwa ɗin suna faruwa a jihar Kebbi, kuma mu mun sani, masu bibiyan siyasa ma idan za su faɗi tsakaninsu da Allah sun san faɗa da ire-iren su Adamu Aliero a jihar Kebbi ba alheri ba ne ma jam'iyyar APC, ba alheri ba ne kwata-kwata. Idan ka je Zamfara, irin abin da ya faru kenan. Ni idan ka banni, abin da aka je aka yi Zamfara wurin karɓan mai girma gwamna Matawallen Maradun ya yi daidai. Jam'iyya tana son ƙari, kowace jam'iyya tana son ƙari, ba ta son ragi. Amma akwai tsare-tsare da ya kamata a ce an bi kamin a je karɓansa. Domin idan ka banni, a irin abin da na sani a siyasan Zamfara ita ma da ɓangarorin guda biyu, idan aka tafi mai girma gwamna Matawallen Maradun Yana a cikin jam'iyyarsa ta PDP, Allah shi ke bada mulki.
Haka ne.
Amma cin zaɓe karo na biyu a jam'iyyar PDP zai yi masa wuya idan su Abdulaziz Yari suka ɗauke kansu.
Oh, to.
To in ka bani zan iya ce maka kenan komawan ko kuma zuwa da aka yi, aka je aka yi ta lallashin Matawalle ya dawo cikin jam'iyyar APC, saboda an san cewa mai girma gwamna a jiharsa shine leader na jam'iyya.
Haka ne.
To an yi haka ne, ni idan ka banna a zargi, an yi haka ne don a kuntata ma ire-iren su Abdulaziz Yari, su Sanata Kabiru Marafa, su Lawan Dandare da dai sauransu.
Duk da ka ambaci karuwa ce, amma ganin
Karuwa ce, amma saboda ba a bi hanyar da ya kamata ba, shi yasa nake zargin cewa kamar kuntata ma waɗanga bayan Allah da na kira ne. Domin ita jam'iyyar, bayan an gama zaɓe na shekara ta 2019, kowa ya san fitintunun da suka taso na jam'iyyance, ko in ce rigingimu da suka taso, wanda ya yi sanadiyan karɓan mulki kacokar gabaki ɗaya aka miƙa ma jam'iyyar PDP. Kaga an yi barin makauniya kenan.
Lallai barin makauniya.
To idan tun da su jam'i su wanda ke jam'iyyar APC, su Sanata Kabiru Marafa da shi Abdulaziz Yari da sauransu, sun zo sun fahimci junansu sun ɗinke, to alama ya nuna kenan wanda ke kan kujeran gwamna a jihar, tunda ba jam'iyyar su ɗaya ba, komi zai iya faruwa su karɓi mulki a hannunsa shekara ta 2023.
Haka ne.
To sai aka je aka yi abubuwan da aka yi, aka dawo da shi a cikin jam'iyyar APC. Bayan an dawo da shi a cikin jam'iyyar APC, a zauna da waɗannan mutane, a nuna musu muhimmancinsu na riƙe jam'iyya da riƙe al'umma da suka yi a cikin wannan jiha ɗin, jam'iyyar APC sai bata yi ba. Kafin ma a je karɓansa a jihar Zamfara, akwai tsare-tsaren da aka yi a jihar Kaduna wanda yake cewa lokacin da aka sa za a je a karɓe shi ba lokacin da aka je a karɓe shi ba ne, lokacin bai yi ba, saboda ai sauri dai a kuntata mu waɗannan mutane, a bisa nawa zargi.
Eh, na fahimta.
A bisa zargi na. To idan ka duba haka, waɗannan abubuwa ɗin da jam'iyyar APC take yi kuskure ne babba.
Yawwa, mu bar shi.
Baya yiwuwa a ce kana da jigajigai a cikin jam'iyyanka waɗanda mutanen nan da mulki da ba mulki za su iya riƙe maka al'umma, a ce kuma kai masu riƙon sakainan kashi. Kuskure ne babba. Jam'iyyar APC tana yin waɗannan kurakurai, domin wannan kurakurai ɗin tun shekara ta 2015 da aka ci zaɓe aka fara yin su. In na mai da mu baya a shirin a me yake da suna, a zaɓen shugaban majalisar dattijai da aka yi, Senate president kenan, a shekara ta 2015, idan ka duba wa ya zama Senate president a wannan lokacin? Sanata Bukola Saraki.
Bukola Saraki.
Me ya faru? Menene 'ya'yan jam'iyya suka zo suka yi ta bin shi da shi, suka zo suka yi ta bin shi da shiri?
Sharri ne.
Duba da wasu abubuwa da to tun daga wannan lokaci in ka duba ita jam'iyya din ta samun waɗannan matsaloli. A siyasance ba zan taimaka maka ka ci zaɓe kai nasara irin gagarumin zaɓe ka kuma kana yaƙi na kana yaƙi da ni ba. Ni ma dole ne in nemi wata hanya wadda zan rama waɗannan abubuwa ɗin. To kaga haka na sai jam'iyya ɗin aka yi ta samun matsaloli, aka yi ta samun matsaloli. To muka tsaya a jihar Zamfara kawai, abin da ya kamata a ce jam'iyyar APC ta yi mai mulki da shi shugaba Muhammadu Buhari, waɗannan rigingimu da suka fara ya kamata ne, saboda idan takarar shugaban ƙasa Abdulaziz Yari ya ce zai yi a yau, kai ka san zai iya, kuma Allah na iya bashi nasara, saboda yana da structure, yana da kuma ido na mutane, yana da kuma alfarma wurin mutane, ya gina al'umma, duk da ɗan adam ne shi, bai cika goma ba, ɗan tara ne. To amma abin da nake nunawa nan, ba ina goyon bayan wani ko ba na goyon wani ba, ni jam'iyyar ce a gabana da kuma al'umman ƙasa na Najeriya.
Haka ne baka.
Ita jam'iyya.
Amma idan ka duba shi rikicin jihar Zamfara, kamar yadda kotu ta yi watsi da karar a jiya kenan, bayan kara da suke na shiga jam'iyya da haushin wannan, kuma suna kara ne akan a tsige shi ma daga kan kujerar ne ma ka cokar tun kafin ma lokacin shi yayi.
Shi wa kenan?
Shi gwamnan jihar Matawalle kenan.
Eh, to ni ban zo ban samu labarin wannan cewa suna karan suna neman shi a tsige gwamna ba.
jiya ne
Idan suna neman a tsige gwamna, sai ki dubi menene abin da suke korafi a kai. Shin doka ya aminta da abubuwan da suke faɗa akan tsige gwamna, ko siyasa ce tsuranta?
Eh, su abin da suke cewa wai ya ci zaɓe ko ya samu nasara ne a
Wannan shi abubuwan da kenan.
Akan kujerar yawwa.
jam'iyyar PDP, da haka bai da iko da zai sauya sheka zuwa jam'iyyar APC shine, amma a bisa wannan dalili kotu ta ce a'a.
Eh, to na fahimci waɗannan abubuwa ɗin. A abubuwan da suka faru a baya, Malama Fatima, jam'iyya, abinda jam'iyya take cewa, idan ka ci zaɓe a cikin jam'iyya kaza.
Kuma ka ce za ka bar wannan jam'iyya din, kamar a dokan ƙasa yana ganin yake da kuma dokokin ita jam'iyya din, shine sai idan akwai rigingimu a jam'iyyar da kake za ka iya sauya sheka.
Haka ne. sai in akwai rigingimu. Har akwai rigingimu.
To idan ka duba da kyau, su kila suna ganin kenan babu waɗannan rigingimu ɗin a jam'iyyar PDP a jihar Zamfara ko kuma a ƙasa gabaki ɗaya da shi mai girma Matawalle zai iya sauya sheka.
Har zai
So in suka yi kalubalance shi akan haka, ina ganin kamar suna da hujjoji, amma waɗannan abubuwa ɗin ba su taɓa yin tasiri ba a dokokin Najeriya saboda wasu dalilai waɗanda ni kila jahilin abin ne, tun da ba fannin shari'a na kware a kai ba. Wannan shine gaskiyar magana. Amma dai a alal hakikanin gaskiya, abinda ita uwar jam'iyya ya kamata ta yi a jihar Zamfara wurin shirya 'ya'yan jam'iyya ba shi ta yi ba. Kuma kar ka manta akwai wani mawaƙi Rarara da yake cewa idan aka yi haka za mu yi haka. To me kenan yake nufi? To ni ma ina akan haska ma ita uwar jam'iyya da wannan abubuwa din, idan aka yi haka za a yi haka, don ita ma jam'iyyar PDP mai mulki a can, mai adawa a can baya haka ta yi, da ta yi haka sai aka yi mata haka. To jam'iyyar APC mai mulki ta yi la'akari da waɗannan da yake da suna waƙoƙi da ire-iren su mawaƙan na Rarara suke yi na in aka yi haka za mu yi haka. To Allah ya kiyaye yin haka din doka da mu ma mu yi haka. Wannan shi
Ka ambato jihar Kano ɗazu, duk da ita ɗin ma kamar ita ce ma wadda tukunyar tsakiya wacce take tafi tafasa kuma tafi jan hankalin al'ummar Najeriya, inda shi ɓangaren Malam Ibrahim Shekarau ya yi watsi da wannan maganar sulhu da Da aka ce an yi.
Da aka ce an yi ba. Na'am.
Akwai yiwuwar za su iya daidaitawa gabanin convention din?
Eh, akwai yiwuwa, domin jiya na ga wata leta da ta fito daga national headquarters na jam'iyyar APC cewa an naɗa kwamiti. Kwamiti ɗin nan kuwa na gani kamar mutane shida ne a ciki. Akwai shi gwamnan jihar Kano din kenan, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Akwai mai girma gwamnan jihar Zamfara, Muhammad Bello Matawallen Maradun. Akwai tsohon kakakin majalisar dokoki, da me yake da suna, Yakubu Dogara, Right Honorable Yakubu Dogara. Akwai Sanata Abba ne ko? To idan ka duba, akwai shi ma mai girma tsohon gwamnan jihar, Sanata Shekarau, Shekara Ibrahim Shekarau kenan. To idan ka duba da kyau, dama dai ɓangarorin da suke faɗa shine ɓangaren gwamna Abdullahi Umar Ganduje da shi mai girma Sanata Ibrahim Shekarau. To idan ka duba da kyau abin da ita uwar jam'iyya din ta yi a wurin, ni na iya ce akwai wasu hikimomi a ciki, ta wani wurare kuma akwai kuskure. Domin hikiman inda ya zo shine akwai wurin da na ga sun rubuta cewa shi mai girma gwamna ya je ya yi ƙoƙari ya zauna da duka ɓangarorin da ke da matsala. In ya zauna da su, ba ma wai ya gugutsura mukaman ya je ma waɗanda yake tare da su da waɗanda baya tare da su kawai ba, a'a, ya nema ma waɗanda suke kalubalantan shi a jam'iyyance masauki wanda in suka zauna a cikin jam'iyya din za su zama comfortable da abubuwan da ake yi. To wannan wurin za ka ga akwai hikima. To amma ita karan kanta uwar jam'iyya, abubuwan da suka faru a Kano, akwai abubuwan da ni nake kallo wanda ita karan kanta ta haddasa su.
Ita uwar jam'iyya?
Ita ai ka san aka zo maganan gaskiya, wannan jam'iyyar fa tamu ce, jam'iyya ce ta haɗaka. Ni daga jam'iyyar ACN nake da aka zo aka haɗa jam'iyyar APC a shekara ta 2013, 2013 kenan. Ni na san iya gwargwadon abubuwan da aka yi wurin haɗa wannan jam'iyyar. To ba zai yiwu ka zo a samu mulki ka kuma ce duka waɗanda suka haɗu aka hassasa wannan jam'iyyan za ka yi amfani da wasu, ba za ka yi amfani da wasu ba. Shine babban matsalar da jam'iyyar APC ta fara samu kenan. Jam'iyya ce ta haɗaka. Tunda kuwa ka ce jam'iyya ce ta haɗaka, dole ne a sa hikimomi wurin mu'amala da mutane da kuma wurin yin abubuwan da zai kwantar ma mutane da hankali.
Watakila ma waɗannan dalilan suka haddasa ficewar wato jagorar Kwankwasiya.
Duk suna ciki, duk suna ciki, duk suna ciki. Na abin da nake so ka duba da kyau, to waɗannan rigingimun da suka taso da waɗannan abubuwa ɗin da ita uwar jam'iyyar ta fito da shi a jiya, ni na karanta leta ɗin tun daga farko har zuwa ƙarshe. To waɗannan su ne hikimomin da nake gaya maka. To amma mai girma gwamna Abdullahi Umar Ganduje zai yi waɗannan abubuwan? Ɗaya kenan. Shi mai girma Sanata Malam Ibrahim Shekarau zai aminta da waɗannan abubuwan? To duka dai abin da muke so shine da wannan ɓangaren da wannan ɓangaren, domin ita jam'iyyar ita muke so mu ga an samu zaman lafiya a cikinta. Idan aka samu zaman lafiya a cikinta, to za a samu haɗuwan kayi.
Aka samu haɗuwan kayi, sai a ƙara tunkaran al'umman Najeriya, a kuma ƙara sama masu romon demokaradiyya. Idan babu wannan zaman lafiya din a cikin jam'iyya din, duk abin da za a yi, akwai wasu da za su yi ta cin duniyan abubuwa, a ta sabotaging din abubuwa. To aka samu haɗin kai, aka samu fahimta, aka samu daidaito a su shugabannin jam'iyya din da kuma gwamnonin jiha gabaki, jihohi gabaki ɗaya, ina ganin duka abubuwa din za su zo ma mutanen Najeriya da sauƙi. Su ma a ɓangaren shugabanci zai zo musu da sauƙi, domin rigingimu ba alkhairi ba ne, sulhu shine alkhairi. Wannan shine abin da addinin mu ya
To a waɗansu na da ra'ayin cewa kamar ya kamata ku 'yan jam'iyyar APC ɗin ku rungumi irin aƙida da tsarin da jam'iyyar adawa ta PDP take kai, wanda za ku magance, ku ari wannan tsarin nasu domin ku magance al'amuran cikin gida na jam'iyyar APC. Akwai kamshin gaskiya a cikin wannan cewa PDP ta fi ku tsare-tsaren cikin gida masu kyau?
Malam Umar, akwai wani abu da nake so mu in tuna muna. Ni na sani a gabanmu aka yi lokacin da jam'iyyar PDP ke mulki. Ai sun samu matsaloli su ma a shekara ta 2007 da kuma shekara ta 2011, musamman a nawa jiha. In aka zo zaɓen gama gari, general election, akan tabbatar da matsalolin da jam'iyyar PDP take da shi, sai ka ji mutane suna bori, ba za mu zaɓi PDP ba, za mu zaɓi PDP ba. To kin san inda abubuwan yake ma PDP da sauƙi, Fatima? Ire-iren waɗanga jigajigai da kaji ina kira a jam'iyyar APC yanzu da ake rigingimu da su a matakin jihohi da kuma matakin national. To ita jam'iyyar PDP ta riƙe abinta, bata bari ta samu matsaloli da waɗannan ba. Idan zaɓe ya zagayo, in ana kuwa, sai su ɗauki abubuwan da al'umma suke so, ba sai na faɗa ba, sai a baka. Don Allah ka koma jiha, ko ka koma, in ka je jiha kai, sai ka tara shugabanni, stakeholders a matakin kowace ƙananan hukumomi, kowane ƙananan hukumomi. To mun yadda jam'iyyar mu tana da matsaloli, kuma da mu da ku dai da ku muke wannan tafiyan. Mu in mun ce in mun ba mu amfana ba, to mun yi ma Allah ƙarya. Mu mun amfana iya gwargwado. To mutanen da muke mulka suke da korafin rashin amfana. To mu yi haƙuri, mu koma mu ba su haƙuri, kowa ya anshi wanga, anshi wanga. In ka je ka tara mutane, da ka je sai ka ji an tara mutane a unguwa ko a tara shugabannin matasa. Ina shugabanku? Ai Malam Umar Gombe ne shugaba nan. Fatima ita ce women leader. Fatima, to mun yadda akwai matsaloli, don Allah ga waɗanga, ku je ku gugutsura mu mutanen ku, a yi haƙuri, a ƙara dawo a zaɓi jam'iyyar nan. To jam'iyyar APC ta rasa irin waɗanga tsare-tsare.
To kuɗin ne babu su?
Ba shi ba, waɗanga mutanen da zaka tura su maka wannan aikin, to su baka da su, saboda su kake yaƙi da su yanzu ga a matakin jihohi da kuma matakin national. To ire-iren waɗannan abubuwa ɗin su muke nuna mu, muke ankarar da ita jam'iyyar APC mai mulki. Akwai tsare-tsare. Shi mulki ko yaya ne, idan kana yin sa, to muhimmancinsa da kuma muhimmancin kai mai mulki a al'umma baya misaltuwa. Sai dai in kai ne baka san tsarin mulki ba, ko baka san tsarin ya zaka bi da al'umma ba. Mai mulki in ya san menene mulki, ya san menene al'umma, ya san wane ne kanshi, to samun rigingimu da shi da al'umma, ko da za a samu, ba da yawa ba. Saboda in Allah ya baka mulki, to ya baka wani makami ne wanda zaka juya akalan al'umma, ka canza musu rayuwa, ka kuma canza tunaninsu, ya dawo wanda baya kaunan ka ya ji yana kaunan ka, wanda ke adawa da kai ya ji ba zai yi adawa da kai ba. To idan mai mulki ya bari ya rasa gane waɗanga tsare-tsare, ya rasa gane waɗanga tuggu da ake yi na wurin juya akalan tunanin mutane su komo masu kaunansa, to dole ne a rinka samun matsaloli. To jam'iyyar PDP waɗannan abubuwan ne take da su. Ita kuma jam'iyyar APC ina ganin kaman ana wasa da hankalin mutane ne. To ya kamata a ce a dawo a gane muhimmancin ire-iren waɗanga abubuwa ɗin, a riƙe mutane masu muhimmanci, waɗanda ma ba su da muhimmanci ɗin duka duk a riƙe su. Ita siyasa kowa na da muhimmanci, don kowa yana da irin da rawan da zai iya taka maka. Amma dai aka ce wannan jigo ne, stakeholder ne, to ko da kana faɗa da shi don a samu nasara, to kaka bari faɗan da kai da shi ta bayyana, domin faɗan da kai da shi ta bayyana, al'umma ma za su gane cikin gidan kuma bai ɗinku ba. Kuma in an je neman al'umma, ba za a samu shawo kansu ba a cikin lokaci, dole sai an sha wahala.
Wannan dai na nuna cewa kamar har yanzu jam'iyyar APC ba ta ɗauki wani darasi daga rigingimun da suka faru tun
Akwai bangarori da dama da bata ɗauki darasosi ba, bangarori da dama.
To kamar ina da ina kenan?
To kan magana da na fara gaya maka, Malama Fatima, rigingimu ba zai yiwu da mai mulki ba. Kin.
Ji irin al'adarmu na Hausa Fulani, sai ki ji ana cewa yaya za ka yi kai faɗa da mai mulki? Me ake nuna maka? Ana nuna maka muhimmancin mulki da muhimmancin mai mulki. To shi ma mai mulki an ce ya za a faɗa da shi, kai ma mai mulki yaya za ka faɗi, yaya za ka bari a yi faɗa da kai? Idan ana nuna ma mutane ya za su yi faɗa da mai mulki saboda girman mulki da muhimmancin mulki da mai mulki, to kai ma mai mulki ya za ka bari a faɗa da kai?
To shi ma mai
Sai kai amfani da abin da ake haska ma mutane.
Sai bango ya tsage.
Wannan shine kawai. To ni a nawa gani, mai mulki duk da ba wanda zai iya yin mulki yanda kowa zai ji ya gamsu da shi, Allah kaɗai ne wanda zai iya ga kowa, amma mai mulki ya kasance alkhairinsa inganta rayuwar al'umma, nema musu maslaha, ya samu fifiko bisa ga kurakuran da zai samu a wurin tafiyar da al'umma. To wannan shine abin da ake buƙata a wurin mai mulki.
To Honorable Kwantagora, wasu na ganin cewa sakaci ne na shugaban kasa Muhammadu Buhari wajen rashin tsoma baki a cikin duka waɗannan rigingimun tun a asubahin farkon wannan tafiya, kamar yadda ka faɗa, ka ce iska ce ta fara kaɗawa ta zan guguwa, ta zo ta rikide ta zama watakila za ta zama
gobara idan ba a gyara ba, don gobaran za ta iya ta zama, ba ma fata idan ba a gyara ba.
To Me ke hana shugaban kasa sanya baki a ciki, wanda ake da tabbacin cewa in yayi magana za a riƙa sauraron sa? Ko dai zargin da wasu ke yi ne cewa jifa ne ya riga ya wuce kansa, yanzu bai damu ya faɗa kan kowa ba?
To maganan jifa ya wuce kansa kamar yadda wasu suke zargi, ta iya yiwuwa gaskiya, domin body language ɗinsa yana nuna makamancin haka. Kuma ni a nawa ɓangare, a nawa hasashe, ina ganin kamar akwai rashin ƙwarewa A siyasa daga gurinsa, domin gaba ɗaya rayuwansa, in banda ya gama aikin soja ya zo ya shiga siyasan, ita ma siyasan in lokacinta ya zo ne shugaban Muhammadu Buhari sai ya fito ya nuna manufofinsa, ya kuma nuna inda gwamnati da ke mulki ba ta yi daidai ba.
a siyasa.
Amma shugaban Muhammadu Buhari ya shiga, ya je downtrodden, ya je wurin mutanen grassroots, ya mu'amala da su a siyasance, Bai yi wannan ba.
Babu wannan.
Kuma ba ni a nawa gani wannan rashin mu'amalan ba laifi ba ne, domin duba da irin matsayi da kuma girman da Allah ya kai shi, domin akwai abubuwan da za ka yi ma kowane ɗan adam uzuri a kansu. Amma duk da haka ya kamata a ce inda yana da ƙwarewan da ya wuce inda yake yanzu, duk ƙwarewar Muhammadu Buhari a matsayin shugaba ko a matsayin mai shekaru haka na, to a siyasance akwai na ƙasu, domin akwai wanda bai kai shekaru ba, akwai wanda bai kai matakan da ya taka ba a rayuwa, amma ƙwararre ne ɗan siyasa kuma ya fi shi ƙwarewa, shi karan kanshi ya sani. A lokacin da ya karɓi wani sanata daga jihar Taraba, mataimakin shugaban marasa rinjaye a zauren majalisar dattijai, deputy minority leader kenan, sanata ne daga Taraba. Shugaban riko mai mala gwamna Mai Mala Buni shi ya ɗauki wannan sanatan ya kai ma shugaban Muhammadu Buhari. A wurin wannan karɓan, shugaban Muhammadu Buhari yake cewa da turanci, yake cewa idan akwai farfesa na siyasa to kai ne, saboda ka taso daga matakin dan majalisar tarayya har zuwa wanga mataki da kake yanzu, kuma gashi ka baro ga jam'iyya ka zo ga jam'iyya. Me ke ne yake nuna maka? Kina akwai wasu tsani da ya kamata a bi kamin a samu kwarewa a siyasance. Da bakinsa ya faɗa. So kaga in na yi zargin akwai rashin kwarewa a siyasance a gurinsa, na yi daidai. Wannan shine abubuwan da muke bibiya har kullum, don yana da kyau idan kana so ka rinka fashin baki, to ya kasance duk abubuwan da ake iya gwargwado kana bibiyan su don ka rinka kula da al'amuran da ke faruwa. To waɗannan abubuwa ɗin, rashin kwarewa sosai a siyasance na wurin shugaba Muhammadu Buhari ya haifar da abubuwan da kake zargi ko kuma da mutane suke zargi na cewa in abu ya faru a jam'iyyance, shugaba Muhammadu Buhari sai ya shiru. Duk da shugaba a tsari, a ka'ida na shugabanci, ba komi ba ne zai zo yana faruwa ya yi magana. Wannan shine gaskiya. Amma akwai abubuwan da ko saƙo ka tayar ka ce a je a ce kai ka ce abin da ke faruwa a wuri ka, za a bashi, za a bashi, za a bashi a ka'ida, za a bashi. In dai har ka san muhimmancin kujeranka, ka kuma san illan abin da ke faruwa da abin da zai iya haifar in aka ƙyale shi ci gaba da faruwa.
To ya makara kawo yanzu kake?
An makara.
An makara?
An makara, amma ne kamar abin da nake faɗa, Gyara idan akwai niyan yin gyaran tsakani da Allah, gyara baya makara. To har yanzu idan ana da niyan gyara, kaga taro da za a je a yi, babban taro na ƙasa da za a yi wanda ake kira a turanci National Convention na jam'iyyar APC, shugaban Muhammadu Buhari, inda duk ake da matsalolin ga a yanzu, akwai fa wanda shi duk irin abubuwan da aka yi masa, mutum mai muhimmanci kawai yake so ya ce mashi ya bari, sai ya bari. Akwai waɗannan abubuwan a siyasance, a mu'amalance, ba wanda bai isa ba ko kuma ba wanda ni nake rigima da shi ba, domin dama rigiman tana faruwa ne a baka isa ba, ni ma ban isa ba. To amma idan isasshe Fatima ya ce, a Fatima, abinda kuke yi da Malam Umar ku bari, ba na so, za ku bari. Amma wanda bai isa ba in ya zo yana sa baki, sai ka ga a to na ɗaya zaka iya ka bibi, na yi gwamna, wannan ya yi gwamna, na yi sanata, wannan ya yi sanata, yaya wani ne za a turo mana a ce ya bani haƙuri kuma in yi haƙuri? Wata ma kamin wani ya yi gwamna na riga shi yin gwamna. Kama abin da ke faruwa a Zamfara kenan ai. Abdulaziz yana nuna ma gwamna Matawalle yatsan sai da na yi gwamna shekara 8 kamin ka zo gwamna, a misali. Shi kuma yana nuna mashi yatsan, ni kuma yanzu ni ne gwamna. To yau in shugaban kasa zai kira su a misali ya ce dukkan ku 'ya'yan jam'iyya ne, kuma a matsayina na uban ƙasa kuma uban wannan jam'iyyan, na ce mai Excellency Abdulaziz Yari, ka je ka riƙe matsayi kaza, ka yi haƙuri, kai kuma ka je ka ba wani matsayi kaza, a yi haƙuri.
Da shi kenan.
Ko da ba taimaka mutum daɗi ba, don kada a ce ya yi rashin ɗa'a ga shugaba, Zai amsa.
zai amsa.
Zai amsa haka.
Wannan shine abubuwan da muka yi ta zargi, muka yi ta tunani shugaban Muhammadu Buhari a ce ya yi a baya, wanda duk waɗanda abubuwan da ba kawo wurin ba yi.
To amma wato wasu na ganin cewa akwai wani abu ne da idan aka yi irin wannan sulhu yake biyowa baya, shi kuma Muhammadu Buhari ba mutum ne mai irin wannan ba. Kamar in muka ɗau misali da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ko Umaru marigayi Umaru Yar'Adua, idan suka ce yawa kai wani haƙura da wannan, to za mu ce kuma za mu baka, zai ce to ga abin da za mu baka kuma kai kuma ka yi kaza ga abin da.
Allah shi gafarta masa.
To amma shi gudun watakila abin da yake cewa wani bar wannan rigimar, za mu
A barka ka tashi a zero.
Yawa, to shine kamar ake ga bai da wannan ɗabi'ar ya kai ya ga.
To wannan ba shi bane bai da ɗabi'an. Ita jam'iyyar APC a haka ta zo. Ni ga nan Mansur Waziri, a lokacin da na nemi shugaban karamar hukumar Kwantagora a ƙarƙashin jam'iyyar APC mai mulki a jihar Niger, mu 12 muka fito wannan takara. Da muka fito neman wannan shugabanci din a ƙarƙashin jam'iyyar APC, duk dokokin ƙasa da dokokin jam'iyya mun cika da sharaɗin duk da ya kamata.
Dukan ku 12?
Mu 12. Sai aka ce ana neman mu, saƙo ne ba aka shugaban jam'iyyar APC reshen yankin arewa, North Central North Zone C kenan muke kiran shi a can wurin.
Oho, to na.
Da ya zo ya neme mu, Allah ya mashi rasuwa yanzu, Sharif, sai yake cewa mai girma gwamna ya ce in tara ku, in tara ku kuwa in ba ku haƙuri, kada a je wanga zaɓe da rarrabuwan kai. Mutane 12 sun yawa, idan so samu ne mu yi masa alfarma, mu bari wani ya je. Aka kira wani sunan wani. Da aka kira sunan wannan aka ce a bari ya je, dukkan su ni kaɗai ne mai ƙaramin shekaru a cikinsu. Bayan sun gama sai na ɗaga hannu na ce ni Mansur Waziri, ba rashin ɗa'a ko rashin biyayya ba, amma a gaya mai girma gwamna ni ba zan yi mashi wannan alfarman ba.
To ba za ka janye ba?
Ka san dalili? Kin san dalili na?
A'a.
Saboda ai inda muka baro, irin wanga misalin da ka bayan ne nake so in baka. Mun yi abubuwa ma jam'iyyar, mun yi hidima, aka mai da mu ba kowa ba, mu da muhimmanci. To sai yanzu ga da ni kuma naga ina da nawa ra'ayi, kuma ina da yanci, na zo in nuna yanci na da kuma ra'ayina, sai kuma a ce mani in dakata ana neman alfarma na, wanda yake ajiya kamin in zo wannan neman kujeran ba a yi mani komai ba, amma san inda nake ba. Na dai gama wahala, an gama mulkin. Kuma a irin ɗabi'an da na sani ana yi a cikin jam'iyyar APC, idan na yi haƙuri na bar wannan abin, ba komai za a yi mani ba. Amma jam'iyyar PDP mu mun sani a shekarun da suka yi mulki, musamman a jihar Niger, akwai wani babban dattijo da muka yi jigo ne a jam'iyyar PDP, Allah ya gafarta masa, Allah ya mashi rasuwa, ana kiransa Bawar Jau. Idan aka zo wani lokacin yakan zo da appointment letter ne.
A Malam Umar, kai ne ke neman shugabancin jam'iyya ko kuma kai ne ke neman shugaban karamar hukuma, ka yi haƙuri, an shi wanga appointment letter ɗinka ne, ka zama special advisor ko ka zama commissioner. Fatima, ke ce ke neman kaza, ki yi haƙuri, an shi wanga kin zama commissioner. Kai masu waziri, je kai chairmanship.
To shike.
Kaga sha yanzu magani yanzu, ba wani magana alƙawali, zuciyanka ba za ta raya maka za a cika alƙawalin ko ba za a cika ba. To jam'iyyar PDP, jam'iyyar APC za a zo da waɗannan daɗin bakin, bayan an gama yin abubuwan, in ka tashi sai labari ya canza. To waɗannan abubuwa ɗin duk suna cikin abubuwan da muke haskawa. Jam'iyyar mu ne. Abubuwan da muke faɗa ba don muna so ba, don yana muna daɗi muke faɗa ba. Muna faɗa ne idan wasu shugabannin jam'iyyan ko shugabanni masu riko ba su san waɗanda abubuwan na faruwa ba, su sani don su gyara, don jam'iyyar muke so. Muna jin zafin abubuwan da ke faruwa saboda da mu aka gina jam'iyyar. Idan kuma jam'iyyar ta lalace, kamar muna ganin an cutar da mu, an cutar da mutanen Najeriya, domin mun yi wa mutanen Najeriya alƙawuran abubuwa da dama da za mu ba su na roman demokradiyya. To kayi mu bai haɗu ba, ina ga ma roman demokradiyyan da za mu ba mutanen Najeriya?
A wani haske za ka ƙara a cikin bambancin irin waɗannan romon demokradiyya da rabon mukamai da ake yi ga kuma wato rashawa? Domin wasu na ganin cewa akwai abin da shi shugaba Muhammadu Buhari ke kallon ko ita jam'iyyar APC yin abu kaza rashawa ce ko cin hanci ne, alhalin wasu kuma na ganin cewa a'a, tantagaryar siyasa ce da iyata. Ya za ka bambance mana irin waɗannan wurare?
A Malam Umar, cin hanci da rashawa da ka dube shi ko da an faɗi shi ka san shi.
Haka ne.
Yaya inganta rayuwan wayanda ake mulka, yaya inganta rayuwan wayanda suka wahala aka samu nasarar gwamnati ta hanyoyin da ya kamata ya zama cin hanci da rashawa?
Gaskiya ne.
A in cin hanci da rashawa ne, shikenan, aka gama zaɓe, ka yi mulkin ka kai kaɗai, kaka ba da kwamishina, kaka ba da minista, kaka ba da darakta, ko ba haka yake ba? Ka gane me nake nufi?
Eh, haka.
Wannan shine misalan da muke bayarwa. Ka san da cewa gwamnati tana iya ta kirkiri wani agency ko wani commission wanda zai inganta rayuwar kai da muka wahala da kai, kuma ya inganta rayuwar mutanen da ake mulka? Zai yiwu. To ya aka yi wannan tsarin ya zama cin hanci da rashawa? Gwamnati wa ita babban teku ce wadda yake cewa kowa in ana so a ɗauke shi, an san hanyoyin da za a ɗauke shi. Kar ka manta, idan muna maganin cewa a taimaki wani a siyasance ko a taimaki wance a siyasance, wannan nan ban ka taimake shi kaman ka, akwai mutumin da ka taimake shi kaman ka taimaki mutane 1000 ne a bayansa, domin shi mai yi ne zai kuma koma ya tallafi al'umma. Kenan kaga a siyasance ka inganta rayuwan shi, ka inganta rayuwan waɗannan mutane. A shugabance ka inganta rayuwan shi, ka inganta rayuwan waɗannan mutane, domin idan ya je taimako da abin da ka taimake shi, gwamnatin ne da kuma kai shugaba zai rinka kallo ya ce lokacin wani an yi shugabanci mai daɗi, an samu roman demokradiyya, an inganta rayuwar al'umma. Wannan shine abubuwan da muke so mutane su gane.
Wasu na
Ai ba wai mun ce ba ne a zauna kawai sai mu kira Malam Umar, "Malam Umar, a matsayinka na wanda ya muna director campaign ina gwamna, zo ga biliyan 1, je ka kashe wutan gaban ka." Ba shi muke nufi ba ta fannin taimako da muke nufi. Ana iya a kirkiri wani program ma wanda za a ba mutane tallafi, sai a ce, "Malam Umar, ka fito daga jihar Gombe, kira daga Billiri ko Kaltungo, muna so ka je ka tara muna mutane 5,000 a Billiri ko a Kaltungo. Don Allah za a yi wani program da zai inganta rayuwarsu ta wurin koya musu sana'a ko ta wurin ba su tallafin jari." In ka zo kai wannan program din, ko yaya ne, ai dan sako na dukiya ba za a bashi babu wani abu da zai sa a bakinsa ba. Wannan shine misalan da muke bawa, kuma shine siyasa. Ba ka iya raba siyasa da inganta rayuwar al'umma da kuma ingo, ba za ka taɓa raba siyasa da waɗanda abubuwan da ba Fatima.
Muna da tambayoyi da yawa, ga lokaci yana ta hararan mu, amma mu kalli wato abu ɗaya ko in ce na ƙarshe ba sani ba ko Fatima akwai abin da za ta ƙara.
Na'am.
A wannan rigingimu da suka dabaibaye cikin gida na jam'iyyar APC, za su ko iya shafar babban zaɓe na shekarar 2023, ko dai wato hanyar jirgi daban, ta mota daban?
Malam Umar, ai Allah ɗaya ne, ba ga Allah kuma babu wani.
Kwarai kuwa.
Kuma baka taɓa jin an ce ga ɗan Allah ko ga abokin Allah ba.
Babu. La sharika lahu.
To Idan jam'iyyar APC mai mulki, shi yasa ka ji na ce maka guguwa ce a farko aka bari, iska ce a farko aka bari ta zama guguwa. To idan aka yi wasa za ta zama gobara, ita ko gobara kuma daga kogi. To wannan shine abin da nake baka a Hausance.
Sai Allah.
Idan ba a gyara waɗin rigingimu ba, Malama Fatima, aka zo ga babban zaɓe na shekara ta 2023, to.
To za mu sha mamaki.
To, wani irin mamaki?
Ai jam'iyyar PDP, abubuwan da suka yi ta faruwa da ita ke ga muka karɓi mulki a shekara ta 2015, wanda duk ke Najeriya ya san abubuwan da suka faru kenan.
To.
Wannan jigo ya fita ya zo ya same mu, wannan jigo ya fita ya zo ya same mu. Yanzu ga wani misali nan da na manta. Tsohon gwamnan jihar Adamawa, mai girma Murtala Nyako, wanda ake ma lakabi da Baba Mai Mangwaro.
Haka.
Ka san da cewa yana cikin jam'iyyar PDP mai mulki, yana a gwamna a shekara ta 2014 har zuwa 15, duk da an zo an tsige shi kamin wa'adin shi ya cika a kan karagar mulki, yake kalubalantar mai girma shugaba Jonathan, yake cewa yayi kaza, yayi kaza, har yake zargin genocide yake yi wa mutanen arewa.
An yi haka.
Genocide ma'ana shine kisan kare dangi.
Eh, haka ne.
Ko ba ki gane ba? To ire-iren waɗannan abubuwa ɗin, har yau aka ce aka zo aka tsige shi daga kujerar mulkin sa, aka zo ana bin shi da bita da kulli, ya zo ya sheƙa ya bar ƙasan nan. Duka waɗannan abubuwa in ka duba, ai yayi ne saboda jam'iyyar APC a misali, ya kuma koma cikin jam'iyyar. To dan Allah, in ba yanzu da na kira shi ba cikin wannan program ɗinku, kana tuna shi? Malama Fatima, kina tuna shi?
Kuma bai fita ba.
Yana to ai shine misalan da nake baka na akwai mutanen da abubuwan idan ba a yi su da gaske ba akwai matsaloli ba. Billahi lazi akwai matsaloli. To wannan shine misalan da nake baka. So idan jam'iyyar APC mai mulki ba ta yi abubuwa ba, jam'iyyar PDP mai adawa to za ta iya ta yi muna barazana. Barazana kuwa ta hanyoyi daban-daban a wurin zaɓe. Amma ni abin da nake da yaƙini a kai shine jam'iyyar PDP mai adawa, in Allah ya yarda, ba za ta dawo ba, ba za ta dawo ba.
ba za ta sake
Ina da wannan yaƙinin, kuma za mu yi duk abin da za mu yi wanda shari'a da doka ya yarda da shi na jam'iyyar APC ta ƙara dawowa kan karagar mulki shekara ta 2023.
A gyara.
Amma sharaɗinmu shine menene mafita akan matsalolin da muke ciki a yanzu? Wannan shine abin da kake tambaya.
Kwarai.
To wannan shine abin da shugabanni, musamman musamman shugaba Muhammadu Buhari ya gane, domin sai abin ya fi mashi zama abin kunya, abin zafi, in har ya fahimci menene siyasar Najeriya, a ce yana barin kan karagar mulki jam'iyyar PDP mai adawa ta kada jam'iyyar shi da ƙuri'u.
Za su amsa. Tambayar su
Wannan abin kunya ne, domin kawai abin da yake nunawa daga mulkin ka ne ba kai abin da zai sa jam'iyyar ka ta dawo kan mulki ba.
Amma baka yadda hakan zai iya faruwa?
Ban yadda hakan zai iya faruwa ba, saboda ina da yaƙini, ina kuma ji a jikina za a iya a gyara waɗannan matsaloli ɗin kafin ma a tunkari babban zaɓe da ke gabanmu a cikin wannan wata ɗin, kamar yadda ake hasashen zai yiwu.
Ya mika mulki ga shi kudanci, wanda kusan suna yawan fitowa suna maganganu, ko gwamnan jihar Ondo ya fito ya magana ya ce kamar su gwamnoni a kudu sun riga da sun zauna sun haɗa kansu cewa matsawar in dai aka tsayar da mutum daga arewa a jam'iyyar APC kenan, to tabbas za a samu matsala. Amma idan aka tsayar a kudu, sun riga da sun yi wannan haɗin kan cewa shi za su antaya Kwansu da kwarkwatarsu, shi za su antaya ƙuri'unsu.
Kwansu da kwarkwatarsu.
Ya kake ganin miƙa mulkin ga kudanci?
To Malama Fatima, miƙa mulki ga kudanci ni ina tare da shi, domin shi ne adalci. Amma ɗan kudu ya jajirce yana muna barazana na in aka yi kaza ba zai ai ɗan kudu kada ya manta demokradiyya wasa ce ta masu rinjaye, ko ba haka yake ba?
Kwarai kuwa.
Mu mutanen arewa mun fi su rinjaye.
Kwarai.
To gwanda ya fito ta hanyar lumana, ta hanyar demokradiyya, ta diplomasiya, yadda zai jawo hankalin mutane, ya jawo hankalin shugabannin kowace jam'iyya, a yi musu adalci, a bari mulki ya tashi daga arewa ya koma gurinsu. Amma in ka ce dole dole ko da wasu barazana, to sai ai abin da kuma baka so din. Kuma Allah ya taimake mu, saboda mun fi ku rinjaye, sai kuma mu samu ƙuri'u mai rinjaye. In muka ci zaɓe da ƙuri'u, babu wanda ya sai ce a ai don mun gama mulki nan bai kamata kuma ba. Ba wannan. To amma in ya bi abin da diplomasiya aka fahimci haka, sai ya faru. Ai kin gani ina cikin mutanen da suke son mulki ya bi arewa kuma ya koma can, su ma mu gani kamun luddayinsu. Domin Najeriya in kika duba da kyau, adalcin mulki shine a ce wannan ɓangaren in sun yi, wannan ɓangaren su ma su yi. Wannan shine adalcin mulki. Amma yin barazana Ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Wannan shine gaskiyar magana, Malama Fatima. Na'am.
To, ba mu da lokaci da mun tambaye ka hasashen wanda kake ganin ma zai iya samun takara, amma wataƙila a zuwa na gaba za mu shiga kuma mu kutsa ciki mu tattauna akan 2023 da kyau in Allah ya nuna.
To, babu damuwa. Wanda dai zai mai shugaban Muhammadu Buhari kullum yana faɗan Allah kai mu lokaci su kawo mana mutum mai sauƙin talla. Duba da irin ɗan sassaɓa ma mutane da ita jam'iyyar ta yi, ya kawo mutum mai sauƙin talla wanda ba sai an daɗe ana je ka dawo ba.
To, honorable, muna godiya ƙwarai da gaske.
To, masu kallon mu, muna fatan da kuna biye da mu, kun da ji inda tattaunawar tamu ta kasance a cikin shirin na Afirka Gari ya Waye, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki.
To, bari in fara da madadin shi bakon namu na yau, wato Honorable Mansur Waziri Kwantagora, a kuma madadin ita wannan wato hukuma ta gudanar da wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, ni naku Umar Muhammad Gombe nake cewa mu yi ni lafiya.
Lili.